Rolling.
Scene 5, episode 1, take 1, medium shot.
Action.
Zaman aure.
Ka tsaya ka bani amsa abin da nake tambayar ka mana.
Zaman aure.
Wato shine saboda tsabar neman gindin zama ka sa ni a hands free a gaban mahaifina, wato saboda ya ce ina wulaƙanta ka ko? Kai kuma kaga ka ƙara daraja a idon shi saboda kana haƙuri da 'yarsa ko?
Yanzu saboda Allah na zo babu sannu da zuwa, babu gaisuwa, babu a'a zo ka ci abinci. Tun da na shigo daga bakin ƙofar ki bi na ki zazzaga min bala'i. Eh? Kuma wannan duk ihun da kike yi, kike cewa wani haɗa ki da mahaifinki. Wani haɗa ki da mahaifinki ne? Ina wajen Alhaji muna lissafi. Kike ta kira na a waya every minute. Ya ce in ɗaga. Na ɗaga waya. Kika riga ca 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 ca. Alhaji ya ji muryarki. Ya karɓi waya ya ce da wa nake wa nace da ke nake, ya karɓa ya miki faɗa. Yanzu kuma wannan blame ɗin ya tashi daga kan ke abin da kika aikata wa kanki, kuma kin dawo ni yanzu ki blaming ɗina? Ah, for what reason?
Kon Allah. Gaskiya lalle ɗan almajiri ya ji turanci.
Duk lokacin da kika yi magana da almajiri dariya kike ba. Wannan ɗan almajirin fa da yake gani a zaune a nan gurin. Degree holder ne. A nan kuma BUK ban ma yi nisa ba. Idan cewa kika yi in kwana ine miki hadda tilawa zan miki. Haka zalika idan kika ce in zauna daga yanzu in miki turanci har zuwa washe gari. I'm telling you I'm going to speak English right from this moment har zuwa gari ya waye.
To sanni England. Kai har ka isa ka faɗa min turanci, ni da na yi karatu a Great Britain, ni ka isa ka faɗa min turanci, turancin naka nawa yake cikin kwando? Ko in ce cikin cokali ba?
Great Britain. Na tabbata eh, ni shaida ne kin yi karatu a Ingila, kin yi karatu a Malaysia, kin yi karatu a Egypt. Ina jin har Dubai, if I can not forget, ina jin Dubai ma kin taɓa ai. Amma kin san a duk wannan ƙasashe guda huɗu da kika tafi, Hafsa, kin san baki zo da certificate ko ɗaya daga cikin wayannan degrees ɗin ba. Amma ki kallan da kyau. Ga sittin, ga sutura, ga kuma certificate a BUK. Duk wannan kin sani na samu wannan credit ɗin. Saboda haka in ana maganar certificate, magana ake na mu da muka je muka yi digiri a BUK, aka ba mu certificate, aka yi testifying mun yi karatu. Ke ina certificate ɗinki da kika tafi Ingila, kika tafi Malaysia, kika tafi waye? You are just a drop out wacce bata gama makaranta ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa ɗaukacin al'ummar musulmi baki ɗaya na duk duniya barka da watan Ramadan, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu ya sa muna cikin ‘yantattun bayi a wannan wata mai alfarma, watan Ramadana. Kamar a kullum suna na Ahmad A. Bifa, Sula ɗan inna a shirin zaman aure. Yau ma ga nan na zo gare ku bayan kun ga wani sabon shirinmu, wato kama a zaman aure kamala. Za ku ta tambaya ku ce ya maganan amarya TikTok, an ga kuma sabon wani zaman aure. To ku sha kurmin ku masu bibiyan shirinmu. Wannan shirin zaman aure kamala zai zo muku ne kafin mu gama ɗaukar shirin wato zaman aure amaryar TikTok. Wannan labarin ya zo da abubuwa masu tarin yawa, zai zo muku kuma da wasu abubuwa daban-daban sabbi wadda ba ku saba ganin sa a shirin zaman aure gaba ɗayansa ba. Shi yasa muka yi ƙoƙari mu kawo muku shi da akan ku ji mu shiru, muka ce to bari mu fara kawo muku wannan ku fara kallo, sai mu ci gaba kuma da ɗaukan wato zaman aure amaryar TikTok kafin mu dawo wannan kuma ya ɗan yi nisa an kuma saba da shi shi ma. Ina mai ƙara gode muku da bibiyar shirinmu da kuke yi, ina kuma mai tabbatar muku ba za ku ji kunya ba, zan ba ku kunya a wannan sabon shirin da na fara ɗauka na zaman aure kamala ba. Ya zo da abubuwa masu tarin yawa da abin burgewa masu tarin yawa. Ni dai fata na ku zama masu haƙuri domin ku ga wannan shirin da mai izo muku da shi kafin mu dawo muku da wato shirin a zaman aure amaryar TikTok. Ina ƙara godiya kamar a kullum kun san zaman aure dama shiri ne da yake kunshe da labarurruka masu tarin yawa akan zamantakewar aure. Wadda mafi akasarin lokuta zaman aure amaryar TikTok ɗin shi kansa ya faɗo ne cikin wato zaman aure. Mun yi shirye-shirye masu dama a baya akan zamantakewar aure. Haka wannan ma zai zo muku da sabo, wani abu mai sabo da baku saba ganin sa ba, wanda in Allah ya sa muka kafin mu karasa za mu dawo muku da shirin zaman aure amaryar TikTok. Kamar a kullum ina ƙara gode muku masu bibiyan wannan shirin namu, ina kuma sanar da ku cewa insha Allah wannan shirin namu na zaman aure kamala zai zo muku ne 10 ga watan April.
Wato ranar sallah kenan za mu fara kawo muku episode na farko, amma kafin nan za mu ci gaba da kawo muku wato drops nake kira. Wannan shine drop 1 wanda kuka gama kallo, akwai drop 2, akwai drop 3 wanda zai dan fara nushe ku labarin me ya kunsa a ciki kafin mu fara zuwa muna mu nuna muku wato shi kansa shi series ɗin kai tsaye. Ina godiya, ni ne naku wato Ahmad Ebifa Sila ɗan Inna kamar a kullum. Ina godiya, Allah Ubangiji ya sa a sha ruwa lafiya, Allah kuma Ubangiji ya karɓi wannan ibadun namu, Allah Ubangiji ya sa muna cikin intattun baya a cikin wannan wata mai alfarma. Ina yi muku fatan alkhairi, sai kuma mun haɗu bayan sallah, amma kafin nan za mu ci gaba da kawo muku tallukan wannan shirin namu na Zaman Aure Kamala kafin wato ranar da za mu saka shi ranar sallah, wato ranar Idi. Ina ƙara gode muku masu bibiyan shirinmu da shawarwari da kuke bayarwa, ku sani yana taimakawa wajen ganin shirin nan ya je inda muke da buƙata. Ina godiya mai tarin yawa ga masoyana na duk duniya masu ɗaukan watan Ramadana. Ramadan Kareem. Bisalam.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure